Ɗaurin ɓoye kashi na 8. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan labari mai taken ɗaurin ɓoye ya samu rubutowa daga Safiya Abdullahi Musa Huguma. Har ila yau kuna sauraron wannan labari daga taskar Ɗan Hamza ne. To barkanmu da sake dawowa, haka zalika kuma barkanmu da wannan lokaci a cikin littafinmu mai taken ɗaurin ɓoye. Na gode sosai da addu'o'inku da fatan alkhairi da kuke ta yi mana da addu'o'i, muna godiya sosai. Haka zalika kuma ku dai ci gaba da taya mu da addu'o'i. Kuma a yi haƙuri bisa jina shiru da kuka yi da ƙarshen labarin da na fara da kuma waɗanda na yi tallansu ban fitar da su ba. Hakan ya faru ne sakamakon wasu dalilai, amma alhamdulillah suna nan tafe. Amin amin Daɗi, ta yi magana cikin jin daɗi. Har ga Allah tana jin daɗi idan ya sa mata albarka. Tana jin albarkansa tamkar na mahaifin da ya haife ta ne. Ba za ta iya tuno yaushe mahaifin da ya haife ta rabon da ya sa mata albarka ba. Tana tsakiyar shiryawa bayan ta yi wanka, wayar ta ya ɗauki ringin. A nitse ta duba ta ga Ahmad ne. Ta ji daɗi ba kaɗan ba, don ko babu komai zai ɗebe mata kewa. Wata rayuwa tana so ta ji wani yanayi. Gashi rayuwar kaɗai ce ta taso da shi tun zuwa can har yanzu, duk da cewa gidansu cike yake da jama'a, amma kusan ita ɗaya ne take rayuwarta. Ba ƙawa, ba aboki, ba masoyi, sai daga baya ƙawa tak ƙwaya ɗaya ta shigo rayuwarta. Tun da ta yi sallama hirarta ta koma daga A sai a A a A. Ahmad ya saba da halayyar tata har baya damuwa, yakan ce bai taɓa ganin mace mara magana irin ta ba. Ita kam sai dai murmushi. Sun jima suna hira, sai daga magana ta zo ƙarshe ne da ya gaya mata ya sanya ta matsananciyar faɗuwar gaba wadda ta kasa bashi amsa. Ina so a tambaya min Daɗi izinin zuwa wajenki. Ina so na kafa gwamnati na sosai, na gaji da bulayi a cikin waya. Sosai sosai da tsoro da fargaba suka shige ta, kamar ta yi tsaurin ido. Haka take ji a zuciyarta na gaya mata, sai dai da wace hujja da wace ido za ta dubi haka, da wani hujja kuma za ta iya dakatar da Ahmad ɗin. Kan wannan batu suka yi sallama da ita, bai damu da jin cikakkiyar amsa daga bakinta ba, tunda ya san magana ma wuya yake mata. Ba kamar su wance ba. Zaune suke a cikin ɗaki gabaki ɗaya, gaban da cike da tarin littattafai, karatu take tukuru saboda jarabawar da ya doso su ba da jimawa ba. Kiran Momi Sa'adatu ne ya shigo wayarta. Mamakance take kallon wayar, don iya saninta da ita in dai tana cikin gidan nan, cikin masu aikin gidan take aikowa su kira ta, don ita ba ma'abociyar zaman falon gidan ba ce. Zai wuya ka same ta a falo in ba wani abu za a yi wa Momi ko Daɗi ko Asma'u ba. Ki zo falo, yana neman ki. Ta amsa da to tana ajiye waya da sanyin jiki, tunda take za ta iya irga kiran da ta yi mata. Doguwar hijabin da ta ɗauko ta saka a kayanta ta fice. Yana zaune a falo yana kallon labaran tashan, wayo Allah, yana kallon labarai tare da shan kofi. Momina hakimci a zaune gefensa tana amsa wayar Halimatu babbar ɗiyarta. Shi kaɗai ya amsa sallamar, inda ta samu guri ta zauna har Momi ta gama amsa waya. Aisha, na kira ki ne kan maganar Ahmad, yaron wajen Hajiya Laraba. Sun zo sun same ni kan na bashi damar zuwa wajen ki, ya kika gani? Ya ƙarishe maganar yana duban Asma'u da ke shigowa falon ɗin. Shiru ta kanta a ƙasa. Rashin sabo, kunya, tsoro da baibayi suka yi mata. Falon ya yi shiru yayin da gefe guda takaici ne ya ƙara kama Asma'u. Ahmad ne har ya soma magana da Aisha wai yana santa yarinyar nan, a nufinta za ta auri mai abin hannu kamar yadda ni ma zan aura. Ba zai yiwu ba, dole mu lalata neman auren nan. Sam Aisha bata cancanci shiga familin Alhaji Uba ba, domin kuwa ta sani cewa to ko su fa ba za su nuna wa Alhaji Uba ƙaryan arziki ba. Ganin har lokacin bata ce komai ba ne yasa Daɗi ya ce, akwai alamun ba za ki sake magana ba kenan, bayan da ke da Asma'u duk ɗaya kuke a wajena. Na ce miki ki ɗaukin a matsayin uba a gare ki, tashi ki je ki yi tunani. Idan kin aminta ki sanar mini ko ki sanar wa mominku. Idan kuma kina jin kunya, tunda ke ɗin sarkin kunya ce, sai ki san hanyar da za ki bi ki sanar mini. Ko da wani abu ne. Kanta na ƙasa cike da kunyar nan tata, ta kasa ce masa wani abu, ta miƙe ta tafi. Sai da safe. Duban Asma'u Daɗi, auta, ya aka yi ne auta? Cike da shagwaɓa kamar ƙaramar yarinya ta ce, Daɗi, motata, motar nan wahala take bani Daɗi, ina matuƙar jin jiki, a canza mini. Motar ki ko motar ku ke da Aisha?
Momi ta yi saurin cewa, don kada Asma'u ta kwaɓa musu, ita dai har ga Allah ta manta da cewar Dadi ya ce a ba wa Aisha wancan motar. To ya kike so a yi? Tunda dai ta samu abin da take so, hakan ya sa ta sake shigobewa. Dadi, canza mata, canza mata mana ya kamata a yi, amma ai baki faɗi hakan ba a nan. Baki faɗi kuma ra'ayin da ya kamata kan Aisha ba, saboda ba ke kika haife ta ba. Ranta ya ɓaci, gani take kamar yanzu Aisha ta fi ma Asma'un matsayi a wajen Dadi fiye da ita. Duk abin da zai yi tsakanin shi da ita, to tabbas sai ya kawo misali kan Aisha ko kuma sai ya yi musu tare. Banda abinka Dadi, ka san dai kunya a gare ta. Ko da tana nan ɗin ma ba za ta iya ce wani abu ba. To, na ji momin yara. Ki dai kasance mai faɗan gaskiya da kuma ƙoƙarin aikatawa a tsakanin yaran nan. Kin san abin da za a yi? Ta yi magana cike da zumuɗi. Akwai abin da nake jira ne nan da ƙarshen watan nan. Idan har ya samu ya daidaita, to na muku alƙawarin motoci, ke da Aisha duk za a saya muku motoci. Daga nan sai ku fara hakan ɗin, shikenan kowa zai hau nashi, kun daina sharing na mota. Sai kuma albishir ɗin da ya faranta musu rai. Gefe guda kuwa baƙin ciki da hassada ne ya taso mata, yake son ya danne murnan nan nata ya hana shi tasiri, saboda tare za a saya musu da Aisha. Bayan ita ne ta roƙi alfarmar. Ƙwace goruba fa a hannun kuturu ba zai wuya ba, tare ya haka a ranta, inda ta tuno da haka komai za su warware komai, za ta yi wa Dadi godiya cikin farin ciki, sannan ta yi musu sallama ta wuce ta ƙyale su. Bata wuce ɗakin ta ba, ɗakin Momi ta je ta zauna bakin gado tana jiran ta ta zo. Bayan ta kunna TV plasma ɗin da ke wurin tana kallon tashan Ziwal, ta san lallai Momi za ta dawo ta shirya kafin ta koma ɗakin Dadi. Awa guda cir ta yayin da Momi ta shigo, inda Asma'u ta yi kicin kicin da ido tana ciro kayan bacci. Ya aka yi? Menene kike min a ɗaki na baki kwanta ba? Momi, magana za mu yi. Ina jinki. Ya za a yi Ahmad ɗin Momi Laraba ya zo ya ce yarinyar nan yake so da aure Aisha? Haba Momi, wannan abin fa kamar an yi da ku ne a cikin da'iran ƙawayenku. Wasu ma fa za su zage ku, kun gani? Kamar dai fa kin cutata saboda baya ba yaron ki ba ne fa za a haɗa shi da wancan yarinyar. Haba dan Allah, tamkar yaro yake a gare ki. Na riga ki wannan hasashen, na kuma yi maganar hakan ɗin, na yi maganin matsalan, lokaci nake jira. Don haka wadda ke da jibi da ni ba zan taɓa bari ya aure ta ba, don wanda duk yake da alaƙa da ni ba zai yiwu ba. Ba zan ce kada ta yi aure ba, amma ta je can ta samu wani daidai ita, daidai ruwa daidai gurji. Amma fa familin Alhaji Baba fa ai ya tsere mata sa'a. Yauwa Momi, ashe dai kin fahimci hakan din. Amma sannan Momi, zancen sayan motan nan tare, ta marairaita murya. Wallahi Momi, Dadi yana saya yana zubar min da mutunci ko da a cikin ƙawayena da ƙawayenki. Ya za a yi a dinga yi mana abu iri ɗaya ni da yar riko? Fi sabilillahi, ina laifin ya haɗa kuɗin motoci biyun nan ya saya min ƙwaya ɗaya in 2019? Kina wasting na time ɗinki ne akan wannan magana. Kin dai kin sani tun da ya furta kuma ya niyya, babu hujjan da za mu faɗa mishi ya dakatar. Wancan yan shuɗin kuwa zan iya maganin sa a ruwan sanyi. Wannan fa haƙuri zaki. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Please Momi mana, ni dai ke kaɗai ce kuma fa ya kamata ki yi haka. Dan Allah Momi, bai kamata a dinga mana abu iri ɗaya da yarinyar nan ba wadda ta kasance 'yan riko a gidanmu. A hakan sai ta yi ta shiga rayuwata. Haba Momi, ki duba ki gani mana." All right, zan yi maganin abin, zan yi wani abu a kai. Ba na so ki nuna masa komai. In ya riga ya siyo, ki yi haƙuri, na gaya miki. Don haka shikenan. That's my man. Koyaushe shi yasa nake ƙara son ki. Na fi kowa sa'ar Momi a duniya. To shikenan. Da yake na yi accepting na abin da kike so ba. No Momi, duk abin da na zo da shi daidai nake faɗi, kuma ci gaban yar autarki ne ko? Ta yi magana haɗe da rungume momin da na ji. Barni na shirya na wuce, ki je ki kwanta. Okay, good night, Allah ba mu alkhairi. Ta yi magana tana barin falon da murmushi. Duk plan ɗin su ya tafi yadda suka tsara, yadda take so a rayuwarta. Tana matuƙar jin haushin Aisha, ji take yi ta tsane ta, ta tsare mata komai da komai da duk wani abu a zahiri. Babu abin da Aisha kuma ta tsare mata. Kyau irin na Aisha da sanyin hali da nagarta da haƙuri su ne abubuwan da suka tsolewa Asma'u ido ba tare da ta san haka ba. A karan kanta tana ganin Aisha bata mallaki komai ba, bare kuma har ta mata hassada. Ita ɗin dai ita take da komai, ita ta mallaki komai.
To wannan kenan a cikin littafinmu mai taken Ɗaurin Ɓoye. To alhamdulillah, mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance cikin littafin Ɗaurin Ɓoye kashi na 8. Wannan takaitacce kenan cikin littafinmu mai taken Ɗaurin Ɓoye. Bayan sati 2 da faruwar komai da komai, cikin sati 2 abubuwa da dama game da maganar Ahmad da Aisha, Momi Sa'adatu ne ta je ta haɗi da lanƙwasar da murya, tana lanƙwasar wa Daɗi hulan da zai fita da ita. Dama magana nake so mu yi, ina jinki. Maganar gaskiya, yarinyar nan dai kamar dai ba ta son Ahmad. Bata fito kai tsaye ta furta ba, amma yanayinta ya nuna. Yanayin kunya ne ba zai iya sa ta fito ta faɗa ba. Na yi nazarinta yayin da dai shi ma yake nazarin magananta. Ina ga dai da an bar zancen kawai. Bakin ta fal da addu'a Allah ya sa zancen ta ya samu gurbi a zaren shi, dan maganar gaskiya ba za ta so a ce ɗan Hajiya Laraba ya aure Aisha ba, ko dan ma kare kimarsu a idanun ƙawayensu. Bara na je na dawo sai mu yi magana. Shikenan. Amma dai gaskiya Daɗi, mu yi abin da ya kamata don kar mu cutar da yarinyar nan, kaga tamkar amana take a wajenmu. Insha Allah, ya amsa mata. Tana nan a zaune a cikin kujerun roban da ke tsakiyar fulawan wurin da aka ƙawata, cikin jin wani yanayi duk a takure take saboda jarabawa. Hakan ya sa bata da wani cikakken lokacin kanta. Tana jin wani yanayi ga baki ɗaya, karatu ne kawai ta sa a gaba, domin karatun nan shine nasararta, tana so ta kammala. Zai wuya idan har ba ƙauyensu za ta koma ba. Bata ga wani amfani ko dalilin da zai sa ta ci gaba da zama a cikin gidan nan ba. Tana zaune musu ta zamo musu nauyi bayan dukkan ɗimbin halaccin da suka mata na tsawon shekaru. Don haka ba za ta yi wasa da damar ta ba, za ta tsaya ne tsayin daka ta samu dama kyakkyawan karatun da za ta tsira da shi. Ko kaɗan bata ji tahowar shi ba saboda yadda hankalinta ya gaba. Daɗin ne ya soma gano ta. A nitse ya karance ta, ya ga ta rame wadda yake a baɗi ne, karatun da take yi tukuru ne ya kawo haka. Bai mata magana ba ya wuce. Ganin ta yi nisa a karatun, ƙaran buɗewar fitar gate ɗin fitar motan Daɗi ne yasa ya dawo da ita hankalinta. Ganin ya riga ya fice ne yasa ta mai da kanta ga karatunta ta ci gaba. Ƙarfe 12 na rana ya yi sallama da amminsa a filin jirgin da za su tashi kuwa saukan jirgin a filin jirgin Malam Aminu Kano, wadda za ta wuce Saudiya don yin umura, shi da Suleiman da Faruk da za su mata rakiya. Suka juyo kan hanyarsu na komawa kamfani, yake ba wa direba umarni su je Jami'ar Bayero domin yi ma wani abokinsa zuwan bazata. Zan yi wa wani abokina ziyaran bazata, Dr. Mansur amini na ne har gobe, Khalifa ba zai mance da halaccinsa ba a gare shi, hakan yasa yake matuƙar girmama shi. Duk inda motocin nan suka ratsa, idanu sai sun yi kansu saboda kyau da yadda suke ɗaukar idanu. Guri na musamman suka ajiye motoci, ya fito ya nufi gurin inda ya hango tahowarta daga nesa, da hanzari ya mai da kafar shi tare da rufe motar shi. Ta cikin baƙin gilashi ya zuba mata idanu har ta zo ta wuce ba tare da ta sani ba. Su uku ne, ita da wasu 'yan mata kamar ta, da alama ƙawayenta ne. Sai da ta wuce sannan ya fito ya nufi ofishin doctor kai tsaye. Yana nan kuwa ya yi murna da zuwan bazatan da Khalifa ya masa. Sun jima suna hira, inda Haidar ya ƙosa ya fito ya fice, a cewar su zai shiga cafeteria ya ci abinci kafin su gama, dan bai yi breakfast ba suka fito. Sai ka dawo, kar ka ɓata mana lokaci, muna da abubuwan yi da yawa da muka baro kamfani, ka sani. Zan dawo da wuri insha Allahu. Yayi magana yana fita da wuri, inda ya wulƙa kafar shi kamar zai yi bol da wani abu. Ita ɗaya ce a zaune a saman teburin, hannunta riƙe da littafi, abubuwa ne kawai a zaune dubawa take hankalinta kwance, yayin da aminiyar tata tana zaune a wani wajen. Kwata-kwata za a iya irga yawan zuwanta wajen ɗin, don san ba wajen zuwanta ba ne, jinta take a takure. Bata ankara ba ta ji faɗowar, ta ji fallasowar abu a gefen fuskarta zuwa hijabinta, jikinta mai sanyi. Da sauri ta ɗaga kai ta kalli Haidar wadda yake faɗin subhanallahi, dan girman Allah ki haƙuri, sannu. Lemun nan ya ɓata mata jiki, amma ba wannan ne ya dame ta ba. Hand out ɗinta da take ganin bata duba shi ba ya sa shi hand out ɗinta ne isa ce, "I'm sorry madam, please ki haƙuri dan Allah, wallahi ban sani ba." Babu komai, ta amsa da hanzari tana miƙewa. Yadda hankali ya soma dawowa kansu, abinda ba ta so kenan. Lala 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 lala. Aisha, garin yaya? Aminiyarta da ke tahowa take faɗi tana duban Haidar da ke tsaye cikin rashin jin daɗi. Aisha bata kula da ita ba, wadda tuni ta tare ta saboda ta san halinta sarai. Ban sani ba Aliya, mu je kawai, ta yi magana tana son janye ta daga wajen.
Amma dai malam baka kyauta ba, ka duba yadda ka mata fa fi sabilillahi. Haba dan Allah, bai sani ba fa, kuma ya bani haƙuri, dan Allah mu je. Ta yi magana tana jan hannunta. I'm sorry, ki yi haƙuri, ya sake faɗa yadda za ta ji shi. It's okay, ta bashi amsa tare da tafiya bata waiwayo ba. Ajiyar zuciya yayi sannan sai da suka fice. Duk da dai ba haka ta so ba, sai da ta watsa masa harara. San bai zaci za ta yi sauƙin kai haka ba, amma ya yi mamakin yadda ta nuna babu komai ɗin nan. Ya yi mamaki sosai yadda ta nuna babu damuwa, cikin sauƙi ta yi tafiyarta. Dama har yanzu akwai 'yan mata irinta. Komawa baya a reception inda ya sake odan wani abin sha, sannan ya haɗo masa da abin da zai ci. A zaune take gaban Daɗi tana sauraron bayanansa, wadda bata san daga ina suka samo wannan hikayar ba. Ba dan momin ki ta ankarar da ni ba Aisha, ai zan tsamma cikin aminta da Ahmad ne. Tunda dai haka ne babu takura, zan musu bayani su janye. Allah ya kawo miki miji na gari ya haɗa hankulan ku waje ɗaya. Shine kawai, domin kuwa babu wani abu da amin dan ba ta da abin cewa. Miƙewa ta yi zuwa ɗaki tana jinjina maganar Daɗi. Tana ji dai babu daɗi a ranta. Ita dai abin da ta sani ba ta yi magana da kowa da kowa da kuma Ahmad ba. Kaya bata ce tana so ba, kuma bata ce ba ta so ba. A daren dai abin ya dame ta, amma yaya za ta yi? Tana nan haka ta sa shi a ran shi zuwa safiya, a ranta zuwa safiya tana tunanin abin da za ta yi. Karatunta ta ci gaba da yi saboda final exam ne wadda suke dab da farawa ba da jimawa ba. Wannan abin ya kusa kawo baraka tsakanin Momi Sa'adatu da Momi Laraba, yayin da Momi Sa'adatu ta so wanke kanta, amma da yake babu abin da Momi Laraba bata sani ba game da halin Sa'adatu, kallonta kawai ta yi. Hakan bai hana Ahmad ci gaba da kiran Aisha ba. A cikin wata guda suka kammala jarabawa, yayin da komai ya zo mata da sauƙi fiye da yadda take tunanin za ta sha wahala. Ba abin mamaki ba ne hakan, saboda ita kanta ba ƙaramin karatu ta yi ba, sai dai fatan samun sakamako mai kyau wadda za ta samu damar ɗorawa daga inda ta tsaya. Wannan kenan. Ƙarfe 5:30 na yammacin ranar ta kama hanyarta na dawowa gida daga gidan Anti Halima, babbar ɗiyar Momi da ta aike ta ba da jimawa ba ta dawo, don san babu sabo tsakaninsu da ita, saboda ita ɗin ma halayyarta iri ɗaya ne da na Asma'u. Abin da ya raba su kaɗan ne, kusan photocopy ɗin Asma'u ce. Uban hun ake ta maka mata tun da ta sauka daga keke napep ta gangaro layinsu. A sace ta waiwaya, mota ce kiran Pilot baƙa wuluk tun daga gilashinta har zuwa wurin. Sheƙi kawai take yi mai ɗaukar ido. Tsoro ne ya kama ta saboda yanayin layin nasu da babu jama'a. Hatta Habu mai tireda da ba a rasa shi a ƙofar shago da yake aiki yau baya nan, wadda ya sa ta ƙara saurinta da yunƙurinta ta ga ta isa gida ko za ta samu ta tsere. Hakan bai samu ba don haƙanta bai cimma ruwa ba. Tana dab da ƙofar gida ya samu nasarar tare mata hanya. Ta tsaya ta mai da numfashi na tsoro. Zuwa lokacin da mamallakin motan ya fito, matashin saurayi ne wadda kallo ɗaya zaka mishi kasan kuɗi da naira da ilimi da hutu sun zauna mishi ba kaɗan ba. Yana magana cikin wani yanayi ne inda ya taho, ya sha jamfa da wando, shi kanshi babu hula, fuskan shi ɗauke da murmushi, ya zo inda take tsaye. Kin gana kama ki, babu inda zaki je kuma, tunda guduwa kike son yi. Tsoro ne ya kama ta ya hana ta magana. Tana satar kallon gefen motar da take kuwa ko za ta samu wadda zai cece ta. Mahaukacin hon ɗin da aka ƙara dannawa daga bayan su ne wadda ya ƙara taho da motar babu ji babu gani, wadda hakan ya sa ta zabura saboda tsoro. Waiwayawa suka yi dukansu biyu, bata ma san ko sunan shi ba, suna dubanta. Asma'u ce ta fito, tana sanye da doguwar riga na atamfa mai gajeren hannu, wuyanta a nannaɗe da ƙaramin mayafi, yayin da ƙafafuwanta sanye cikin wani dogon takalmi. Fuskarta da yake kunshe da wani gilashin da ya kusan cinye rabin fuskarta, ta tako inda suke. Hafiz, ta ambata da alamun mamaki. Bai amsa ba, bai da niyyar amsawa kuma, don shi ɗin ba wani gane ta yayi ba. Ke Aisha, mai kike a nan? Ki wuce gida. Ta yi magana da hargagi, daman jiran hanya take. Sam tsayuwar bai mata ba saboda rashin sabo, don haka da hanzari ta nufi gate ɗin gida ta tura ta shige. Ajiyar zuciya ta sauke inda ta ga ta wuce, ta taka zuwa ciki. A falo ta tarar da Momi a zaune cikin lesukan da aka kawo take dubawa. Ta ce, "Kin dawo?" "Eh, na dawo Momi." Tana gaida ki. Lafiya ƙalau kuwa? Ta yi magana tana ƙare mata kallo. Lafiya lau, ta yi magana tana miƙa mata kuɗin da ta ciro daga jakarta tana mata bayani. Suna tsakiyar lissafi Asma'u ta faɗo tana huci.
Momi, ki jawo yarinyar nan kunne, tana son jawo wa kanta abin da ya fi ƙarfinta don banza, don ba zan ce ya fi ƙarfinmu ba. Mai da hankali Momi ta yi kan Asma'u tana dubanta, wani irin abu ne kuma ya faru? Sai da ta zauna daga jabkan kujera sannan ta ce, kin san da waye na gansu a tsaye a waje? Waye kenan? Momi ta tambaye ta tana yatsa na fuska, idanunta kan Asma'u. Fahad ne fa Momi, ɗan gidan IG fa. Bata san bata kai can ba ne? Ba za ta yi abin da yake daidainta ba? Za ta ɗebo abin da ya fi ƙarfinta? Ko da yake ita ɗaya dama abin ya dama. Ke har ma kin isa ki tarayya da maza irin su Hafiz ne? Haba dan Allah. Kuɗi. Ta ƙare maganar ta haɗe da duban Aisha da wulaƙantaccen kallo. Ajiyar zuciya Momi ta wadda ke nuna bata mazace abin ya kai har can inda take tunani ba kenan. Aisha wadda take raɓe gefe guda kanta na ƙasa bata ma ɗago ba. Ta fahimci gaskiyar Asma'u zalla da ta gani a maganganunta gaskiya ne, ita ɗin ba kowa ba ce, ita ɗin bata kai matsayin kowa ba. To don me za ta tsaya da wani wadda yake wani ne? Don me za ta tsaya da wadda ya amsa sunan wani? To amma dai abu ɗaya da ya kamata a mata uzuri mana, ai bata ba shi dama ba, bata saurare shi ba. Ko aure zaki yi Indo, bai kamata ki kai kanki har can ba, bai kamata ki auri ɗan gidan IG guda ba. Kuma fa ina so ki sani, ko ya ce yana son ki, bai san ainihin wace ce ke ba ne. Ko da ya sani kuwa, to yaudaran ki kawai zai yi. Ki bari dai kawai mijinki ya zo miki, amma ba irin su Hafiz ba, wannan ya fi ƙarfin ki. Ta rufe magananta tana bayyanar da inda ta dosa kai tsaye daga ƙarshe. Allah ya kyauta, sai ki kiyaye, cewar Momi ta ci gaba da lissafin ta gefe guda na zuciyarta na ganin dacewar abin da Asma'u ta yi. Insha Allah, abin da ta faɗa kenan. Ta miƙe ta ɗauki jakarta ta wuce. Kallo mai kama da harara Asma'u ta bi ta da shi inda ta tattauna zancen da Momi, amma ta fuskanci hankalin Momi na kan business ɗinta. Ta fawwala ta tattara ta wuce ɗakinta. Yammacin ranar Lahadi, wadda yake daidai da kusan wata 3 kenan da kammala jarabawarsu, wadda tana sanye da riga da siket na atamfa ne brown wadda aka yi masa ado da yarfin yellow. Hijabi ne a jikinta wadda ya sauko mata iya gwiwa. Fiskar ta babu adon komai sai fauda da man leɓe da ta shafa bayan ta kammala yi wa Daɗi girkin da ta gama komai na abincin dare. Ita ɗaya ce a zaune a lambun gidan, sai wani ɗan lilo da yake ɗaure a tsakiyar shukoki wadda yake wajen ɗin. Tana son abubuwan saboda wajen na burge, tana ɗebe mata kewa ba kaɗan ba. Takan iya shafe tsawon lokaci tana nan a wurin a rayuwarta babu wani damuwa. Har izuwa bigiran da take a yau tana tunani. Sau tari idan aka neme ta takan rasa cikin gidan ɗin, aka rasa ta a gida, to tana nan a maƙale a wajen. Waje ne da mutanen gidan ba su damu da shi ba, ita kuma ta alaƙanta kanta da wurin ɗin, irin ni'imar da ya tara ne. Yau ɗin ma dai yana tuno mata da rayuwarta na ƙauye ne sosai, duk da dai cewa babu wani abin burgewa ko wani abin sha'awa a ciki ko jin daɗi da za ta iya ɗorarwa. A halin yanzu lilawa kawai take kaɗan kaɗan, idanuwanta na kafe a waje guda tana kallo. Wayarta da ke saman cinyarta ne ya fara fidda sautin karatun Kitabu Tauhid na Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam. Ta nitsu ne tana sauraron karatun nashi haɗi da fahimtar abin da yake faɗa, tamkar tana gaban malamin ɗin ne. Mayyar karatun addini ce, tana da biyayya da kuma kiyayewa, babu abin da yake ƙara sa ta nitsuwa fiye da sauraron karatun nan nashi da yake sa ta nishaɗi. Irin karatun addinin Islama, kada ma a ce mata hadisai yake karantowa, wadda yawanci ta fi son in dai karatun hadisai ne ta ji karatun Dr. Ahmad BUK. Ke ki zo, Daɗi na kira, ta tsinci muryar Asma'u a kanta wadda bata san yaushe ta ƙariso wajen ba ma. Kanta babu ɗan kwali, kawai ga kitson da aka mata nan wadda ya sha gyara da hakan. Kunnenta maƙale da iyafis wadda ya sa ya zame mata kamar al'ada, hakan ya sa ba za ta rasa nasaba da yawan jin kiɗe-kiɗen da take ji ba. Ta amsa mata da to tana tsaye da karatunta. Yawwa, idan mun je kuma ki yi wa Daɗi godiyar motan da ya kawo. Tana faɗa hakan ta juya a tsawace. Wace mota kenan? Sai da ta zo shiga gida ta sake ganin motocin, ta tuno da cewa ai kuwa bayan sati 2 kuwa da alkawarin da Daɗi ya musu, ya siyo musu motoci guda biyu na hawa, wadda Asma'u nata ya motsa inda tana hawa tata, amma ita ko lasisin zuwa kusa da motar bata samu ba, balle ma ta taɓa. Bayan ya kawo motar, tafiya ta same shi na sati na wata 2, wadda sai a yau ne ya dawo. Daga ranar ba a ƙara mata magana ba daga ita har Asma'un ɗin. Asma'u ne ke hawa tata har makaranta, sai dai ta shiga da ita, ko sau ɗaya bata ƙara Daman samun lissafinta ba, bare ta samu ta damu da lamarinta. Bata manta ba, a ƙauyensu ko a jaki ma sai kana da dama, rabonta da hawan shi har ta manta, balle mota. Tana cikin ukubar da tafi kurkuku, yaushe ma za ta tuno da wani abu? Indon Baffale, Daɗi ya magana lokacin da ta gaida shi, inda sautari in yana cikin fara'a da farin ciki yake mata wannan magana da murmushi a fuskar shi. Aisha, duk da dai sunan nan yana da babban naƙasu a rayuwar ɗin, hakan kuwa yasa amma har kwanan gobe tana farin ciki da alfahari da shi, domin tun da ko babu komai dai da uba ake ado. Yadda daɗin ya maida yanayin ne kaɗai yasa ya shaida mata yana da muhimmiyar magana da zai yi da ita. Hakan yasa dukansu suka nutsu lokacin da ya soma magana. Na gode wa Allah da ya nuna mini lokacin da kuka kammala karatunku da nasara. Ba shakka na yi alfahari da haka da kuka kama kanku da mutuncinku. To a halin yanzu alhamdulillah, alhamdulillah. Dukanku ina zato babu wadda ba ta haura wa shekara 20 ba. Saboda haka abu na gaba da nake so kowa ta sani shine na gaba aure. Dukanku kowace ta fito min da miji. Abin da ya rage kenan. Ke Indo, ba mu yi haka da ahalinki ba. So don haka kawai ku yi azama. Duk da ba mu yi haka da ahalinki ba Indo, mun yi da su, zan maida muku, zan maida ki a duk sa'ilin da buƙatar hakan ta kai kika kai bigire. Amma na tabbatar ba za su ki ko kuma su yi jayayya da wannan batu da nake muku a yanzu ba. Su ma ina da yaƙini hukuncin su na gaba akan ki kenan. A hankali ta ja hanci haɗi da ɗauke hawayen da suka zuro daga idanunta. Ba ta jin sun damu da rayuwarta bare su yi wannan kyakkyawar tunani game da makomarta. Wadda ya biyo bayan sahunta, babu wadda ya biyo ta tunda ta taho, babu wanda ya damu da ya san inda take rayuwa, babu wanda ya damu da sanin wani hali ta cike take ciki na ci gaba bayan barowarta mahaifarta. Duk da ta san cewa ba sa maraba da hakan, amma dai akalla ai za ta ji daɗi idan wani ya bibiye ta da sunan ahalinta ne shi ɗin. Ita dai tana godiya ga Allah da ya ji kanta, ya dubi rashin gata da galihu irin nata, ya jefo mata daɗi a cikin rayuwarta lokacin da take cikin tsananin buƙatar matallafi wadda zai jibanci lamuranta, bangon da za ta dafa ta ji daɗi. Amma yaya kenan? Auta ya kira sunan Asma'u. Na'am Daɗi, ta amsa da farin ciki. Ina fata kin samu wadda kike so kuma kun daidaita kanku. Ta yi kaɗa kai da sauri. Eh Daɗi, ka manta da Hamid ɗan gidan Alhaji Kutama? An yi haka ba ka ji ja'ira mara kunyar banza. Ba za ki ji ko ba za ki bari mamanku ta gaya mini ba? Fiskanta ta rufe da tafin hannu tana dariya. Dariyan yayi kafin ya ce, to masha Allah, ba damuwa. Hamid ɗan gida ne, sananne ne, kuma duk da haka dole ne sai na yi bincike. Zan neme ku daga baya duka har da shi. To Daɗi, ta yi magana tana murmushi. Farin ciki ne ke ratsa ta na daban. Tana jin kaɗan ya rage mafarkinta ya tabbata. Saura kaɗan ta shiga sahun manyan matan da za a kira sunansu ko a nuna a ce matar wani ce wannan, ko kuma surukar wani ce, ko kuma surukar ahalin Alhaji Kutama, ko kuma ƙaramin yaro ma a ce ai ko ƙaramin yaro ya san nasibin da suke da shi bare babba. Lallai za ta tsere wa sa'a nan kusa. Indo Aisha, kin san Hafiz? Hafiz yaron gidan Aiji. Mummunan faduwar gaba ce ya ziyarci Asma'u. Ashe Hafiz bai bar Aisha ba, duk abin da ta faɗa mishi kan Aisha bai masa tasiri ba. Me yake shirin faruwa ne kan wai tukunna? Lallai fa dole ta yi wani abu kafin Aisha ta auri kwatankwacin wanda ita ma take buƙatan aura. Har abada Aisha tana nan a naƙasu, kuma a naƙashen za ta ƙare, za ta ci gaba da tabbata a ƙasansu. Ba za ta yadda ko kuma ta bari su yi gasa ko kamanceceniya na jin daɗin rayuwar gidan aure ba. Yayin da ƙwaƙwalwar Aisha ya tafi binciken mai sunan Daɗi da ya faɗa, mai sunan da Daɗi ya ambata, har ga Allah ta mance da babinsa. Au, Hafiz Daɗi bai yarda ba ne? Kin ji Aisha? Ashe dai bai yarda da abin da kika gaya masa ba. Ta yi magana da dariya tana duban Aisha kamar yaya mai ke faruwa. Daɗi yana nazarin su duka da kallon fiskokinsu alamun neman ƙarin bayani. Idanunsu tsakanin na Aisha da kanta da Asma'u wadda kanta ke ƙasa. Daɗi, kunyar Aisha ne yayi mugun yawa. Na sani ba za ta iya gaya maka Hafiz ba kafin ya zo gare ka. Ita ya samu ya ce yana so. To dama akwai wadda take so, wadda suka jima suna soyayya. A taƙaice sun ma yi alkawarin aure tsakaninsu. Ta sanar masa, shi kuma ya ce bai yadda ba, lallai sai ya ganta yana son ta, ba ruwansa da soyayyarta, ba ruwan shi da soyayyarta da wani tunda ba aure aka ɗaura ba. To shine fa ya biyo ta wajenka kai daɗin, kai za ka yi kenan. To.
To ba zan taɓa yi wa Aisha auren dole ba. Shi wancan ɗin ya sunan shi, waye shi? Tashin farko Khalifa shine sunan da ya faɗo a ranta. Babu wadda Aisha ta dace da shi irin Khalifa. Ta tabbatar muddin Aisha ta aure Khalifa ta yi tarayya da ita, to ba za su taɓa daidaituwa ba. Tana da yaƙinin ba shi da ƙarfin da Aisha za ta samu jin daɗin rayuwar aure makamanciyar ta bare kuma irin wadda take ciki. Ba shakka yaron oga shine daidai da Aisha, ƙwarya ta bi ƙwarya. Sunansa Muhammad Abba. To ki bani nambansa, ni zan kira shi da kaina mu yi magana. Waye in ji waye shi? Ta zaro wayanta da sauri ta karanto wa Daɗi namba, ta loda masa namban Khalifa. Alhamdulillah. Duka duka dan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba wadda tare za su zo da yardan Allah. Kai, me kuke tunanin zai faru? Ɗaurin ɓoye kenan.